Abin da ya shafe ni. Kin gane?
Alhaji, ka tsaya mana ka je.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, suna na Sajan Awal daga Shalkwata. Mun zo tafiya da matarka Hajiya Zainab da kuma yaron gidanka Dan Bala, domin su amsa mana ɗan tambayoyi a police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, na gaya maka ban san komai akan wannan abun ba, ban san komai ba.
To ai ni ba zan iya kare ki akan wannan maganan ba. Dan haka sai ki je ki amsa musu dukkan tambayoyin da suke so su tambaye ki. Yanzu sai ki koma ciki ki ɗauko gidanki ku tafi.
Na shi ɗayan yaron yake?
Shi ɗaya yaron ya fita tun safe bai dawo ba. Amma da zaran ya dawo ni zan kawo shi da kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kawo 'yan sanda kuma? Lafiya?
Hajiya, mun zo tafiya da Fadila ne zuwa police station.
Fadila?
Ni kuma? Me na aikata da police za su zo nema na?
Kar ki damu Fadila. Ki kwantar da hankalinki. Ko da kin je tambayoyi ne kaɗan za a yi miki. Yanzu nan za ki dawo.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku tafi da mareniyar Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe, dan Allah.
Sai ka ce ban ganka ba. Kana nufin ko ka ɓoye ba zan nemo ka ba ne?
Ai Malam Sani, ba ɓoye maka nake ba. Wato ka gane nauyinka nake ji ne.
Ina mota ta?
Sani, motar ka
Na ce ina mota ta?
Sani, maganar Allah. Motar ka wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ƙwace ta.
What?
Kwantar da hankalinka Sani. Sani, 'yan sanda ma 'yan sanda suna nan suna ƙoƙari sai an gano inda motar nan ta shiga Malam Sani.
Dama duk wani yawo da kake min da hankali da na haka haka da kake, na san cewa mota ta ba ta nan. Na san ka salwantar min da mota. Saboda haka ni ma akwai tanadin da na maka, idan har ba mota ta to zan ɗauki rayuwar kai.
Sani, yanzu za ka iya kashe ni akan motar ka? Haba Sani, ka tuna irin abota da amintakar da ke tsakanina da kai mana.
Anya, bawan Allah ba barin gidan nan ya kwata-kwata ba kuwa? Gaskiya ina jin bawan Allah nan ya bar gidan nan kwata-kwata. Saboda haka bawan Allah nan duk inda ya shiga, in dai a garin nan ne, ya kamata in je in lalubo shi. Saboda haka dole sai na je na nemo shi ko ina ya shiga. Wannan mutumin ya bar gidan nan ne.
Dan Bala.
Na'am.
Ina ka ɗauki jaka kuma zaka je ka fita yanzu ɗin nan? Me zaka je yi?
Kana tunanin zan zauna ne 'yan sanda su zo su yi ramda ni?
Dan Bala kenan. To 'yan sanda za su kama ka. Ko dai kana da hannu ne a cikin al'amarin nan?
A wallahi ni ban san komai ba.
Matsar ku tunda baka san komai ba, ba yadda za a yi 'yan sanda su kama ka. Ni ma ba zan bari su kama ka ba. Laifin me kai musu? Ni in bari su kama ka? Akan me?
Suka kama Hajiya balle ni, eh na yi kalar exhibit.
To ko Hajiyan da kace sun kama ta?
Da yake ba ta da laifi, sun bincika ba ta da laifi, ba gashin za su ke ta ba, yanzu na za ga ta dawo. To ballantana kai ma da baka da laifi, kai dan Bala, ko laifin ma kake da shi, kar ka manta kai nawa ne, ni naka ne, ɗana ne kai fa, ɗan wajen abokina, ko me zan iya yi a kanka? Sai in barka kawai yan sandan su je su tsare ko su walakanta ka? Ina da kuɗin, ina da komi, ina da kana da gatanka. Ba dan Bala.
Ah, na fahimta, na fahimta, na fahimta.
Ai da gatanka a wuri na kware kuwa.
Sai ma ranar wa ya ga ɗan Bala a angon Kausar, Allah dai ya biya. A eh, wanda wankan ma yayi, yayi.
So yayi. To da haka koma ciki, je ka aje kayanka, kai zaman ka, ba abin da zai faru da kai dan Bala. Kware kuwa, shiga ciki, shiga ka saki AC, ka sha sanyi, kai kwanciyanka, ka saki jikinka kamar tsumma a randa, ka ji ko? Kar wani abu ya tsaga maka hankali, kar ka damu da komai dan Bala. Haba. A'a. To ko kai fa? Wa alaikum salam, Inspector Muktar. To maza maza ka turo yaranka, yana nan ya dawo. Wayo ne mashi na lallaba shi, na sa shi ya je ya zauna ya jira. Kai maza ka turo su don kada ya fita. Sai sun zo. Thank you.
Me nake gani haka? Baby na. A da Allah ki dai ki bari. Me ya faru na ga kina kuka? Da Allah ki daina kukan nan, ji nake kamar ana zuba ruwan zafi idan kina kukan nan, haba baby na.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi ka tafi ka ƙyale ni. Ka zo ka wani da dame ni, me haka?
Ya zan tafi in barki kina kuka? Damuwarki ai damuwa ta ce. Haba, ki yi haƙuri mana. A kuma ina tunanin
Har yanzu wannan kukan take yi?
ni ma yanzun nan na shigo nan na zo na zauna ina tambayoyi yanda ka san dai wani ɗan aikin jarida ta ƙi ban ansa.
Kaga, ka shiga ciki. Shiga abinka. Ni na sa abin da zan yi mata.
Sannu da zuwa, Abba.
La ilaha illallah, ku yi mai ba ni da uwa, ba ni da uba.
Abba, dan Allah Abba, ka sa baki a cikin maganar nan a fito da ita.
Kausar, ki san ba ni da hannu wajen tsare Hajiya, haka ba za yiwu in sa hannu wajen fito da ita ba. Duk abin da bincike ya nuna a kanta, shi ya kamata a yi kuma shi ya kamata a aiwatar. Kin gane?
To Abba, amma idan kuma bincike ya nuna akwai hannunta a ciki?
Sai a mata hukunci daidai da irin laifin da ta aikata. Zan hana hukuma aikinta ne akan kowane ne, ko da a kaina ne? Kausar, karki manta fa, wannan laifi ba ƙaramin laifi ba ne. Satan mutum guda, a ɗauki ɗan adam kuma a ce da hannunka? Haba.
Abba, wallahi kafi ni sani Umma ba za ta iya sace mutum ba. Kafi ni sani Abba, kuma kai ma ka san da haka.
Kausar kenan, ba za ki iya tabbatar da haka ba.
Kuma kar ki manta irin ƙiyayya da gaban da yake tsakaninta da Lami. Kikin san irin yadda ta tsane ta. Komai na iya faruwa. Dan adam.
Abba, na faɗa maka Umma ba za ta iya ba, don Allah Abba, kai wani abu, kai wani abu a kai mana Abba.
Hajiya, muna zargin ƴarki da sace mahaifiyar saurayinta.
Na'am ranka ya daɗe.
Dalili kuwa ya nuna baya son ta.
Satar mutum kuma? Kai. Fadila ‘yata ba za ta iya ba. Ba za ta iya satar mutum ba, ballantana mahaifiyar saurayinta.
Amma me yasa kika ce haka? Bacin bincike ya nuna mana hakan.
Wallahi ƙarya kuke yi, so kuke kawai ku ɗora ma ‘yata sharri wallahi. Ba za ta iya ba wallahi.
Look Hajiya, please calm down. Abin da nake so da ke shi ne ki natsu, ki amsa min tambayoyina. Idan har kika amsa min tambayoyin nan kuma na gamsu, to zan sakar miki yarki.
Da gaske za ka sake ta?
Tabbas zan sake ta idan har alamu sun tabbatar mana da gaskiyar lamari.
Zan amsa, ka tambaye ni duk abin da za ka tambaye ni zan faɗa maka.
Ranar Asabar da safe, Fadila tana ina?
Fadila tana gida, tana yi mana wankin kayan sawanmu. Tun safe har dare bata fita ba.
To amma kina sane da cewa tana soyayya da wani Faisal Tela?
Ƙwarai na sani.
Kuma kin tabbatar da soyayyar da yake tsakaninsu?
Ƙwarai, na san baya santa. Hakan yasa kullum nake tursasa ta, ta bar wa Allah komai, da mai kyau da mara kyau, matar mutum kabarin shi.
To amma Hajiya, a matsayinki ta mahaifiyarta, me yasa ba ta jin dukkan waɗannan kalaman da kike faɗan mata har ya kasance tana furta kowane irin kalamai masu ɗaci gare shi?
Fadila yarinya ce mai fushi. Hakan yasa in ta kama soyayya ko ƙiyayya ba ta yi mishi da wasa. Kuma tana da taurin kai, shi yasa har ta maƙale masa. Kuma duk furucin da take yi a bakinta ne kawai, ba za ta iya aikatawa ba.
Hajiya, ke da kanki kin ce wannan yarinyar tana da fushi. Ba kya tunanin cewa fushin zai iya sa ta ta aikata wani abu wanda bai dace ba? Kuma har hakan ya sa ta jefa shi cikin garari?
Kuma wallahi ba za ta iya ba. Wallahi dan ban yi mata wannan tarbiyyar ba.
Shikenan Hajiya. Yanzu za ki iya tafiya gida. Na mika alƙawari in Allah ya yarda zan saka miki yarinyarki.
Yaushe?
Ki tafi kawai, ba za ta jima ba.
Dan Allah ku dubi girman Allah yallaɓai. Ku yi haƙuri ku saka min 'yata. Dan Allah.
Wato ranka dai har ga Allah ba zan ɓoye maka ba. Ni dai na kasa samun natsuwa. Wallahi tallahi hankali na a tashe ki. Har yanzu ba san ina ne Hajiya Lami take ba. An kasa gano inda take. Kuma gashi ka ga matana tana cikin zargi. Tun da gashi kuna riƙe da ita tana hannunku.
To, ka gani Alhaji Kabiru, honestly speaking, haƙuri za ka yi da yadda rayuwar ta canza maka. Because in ka kalli wannan case ɗin, case ne mai sarƙaƙiya. Ka gane? Because case ne ya yi comprising family. Dole we have to do it in a technical way to get the fact.
Yes, of course, amma dai.
To, kaji shi ne wannan reason ɗin da yasa kaga kamar a zuba madara a ƙasa tana flowing kaɗan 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 kaɗan, unlike water. To haka wannan case ɗin yake.
To aini a wannan slow ɗin da case ɗin yake shi sa hankali na ya kasa kwanciya har yanzu. Shi ke ɗaga mu hankali ranka ya daɗe. You have to do your best.
Anyway, Alhaji Kabiru, dole ne mu ba lokaci damarsa domin a yi bincike. Because in aka ce za a yi gaggawa a irin wannan binciken fa akwai hatsari.
So you have to take it step by step, please. So kaga irin haka yanzu ga shi ma jiya yaran mu sun kawo report an samu wata gawa ta wata dattijuwa a yashi.
Gawa?
Yes, of course.
To sun kashe ta kenan.
No, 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 calm down, calm down.
To gawa mu sai ita ne.
No, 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 calm down.
Oh.
Ai yaran mu da suka je sun tabbatar mana cewa ba ita bace. Ba wannan da ce nake magana, wata ce kuma daban.
To alhamdulillah. Har na ɗan ji sanyi har kasa zuciya na ya kwanta. Wallahi tallahi.
So, Alhaji Kabiru, abin da za a yanzu kawai za ka tafi. Zan kira shi Inspector Mukhtar in tambaye shi ina ne bincikenmu ya kai yanzu. So duk inda bincikenmu ya kai zan kira ka, zan sanar da kai domin ka sani.
Okay, no problem. Anyway, amma yanzu to ko za ka iya bani belin Hajiya Zainab? Saboda no, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ina jin ka, ina jin ka.
Why? Because nake son ka bani belinta. Kaga yaranta sun ɗaga man hankali. In kaga irin inda suke yi man a gida, abin ka tausaya min ne, ka tausaya ma yaran nan. That's the reason da nake neman ka taimake ni a bani belinta.
Alhaji Kabiru, idan muka sa tausayi kawai a cikin wannan aikin namu, aikin ba zai tafi ba. A gaskiya babu halin ba da belinta. Because ita da wannan yaro su ne suspect na farko. Idan na baka belinta na gurɓata bincike na gaba ɗaya. So amma in ka tafi za mu ci gaba da tattaunawa mu gani. Idan akwai yiwuwar hakan zan kira ka. Amma yanzu for now I don't think so, please. Ka yi haƙuri. Ka san abu mai yiwuwa ne zan yi.
Morning. Sit down. Sergeant Shatima. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Wallahi ranka daɗe, babu yadda ba mu yi da shi ba. Dambu taliya, amma ya ƙi faɗa.
Amma kun matsa shi yadda ya kamata kuwa?
Sosai, don babu irin azabar da bai masa ba, amma har yanzu ya ƙi faɗa.
Je ku zo mun da shi.
Ok sir.
Uga Faisal, ina gafa ya kamata ka ƙoƙari ka bar shagon nan saboda Sani yana gab da zuwa.
Haka ne. Wato gaskiya na gaji da wannan laɓa-laɓan da nake yi, Abba. Ni ina ganin gwanda in ya zo kawai in gaya mishi gaskiya, ko kashe ni zai yi ya kashe ni, ya fi min sauƙi.
A gaskiya ba za a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba, saboda ya kamata duk yanda za a yi ka je ka tashi ka ɓoye ka tafi inda za ka je. Domin wallahi idan Sani ya zo kuka haɗu, irin alwashin da ya ɗauka za a yi wata babu kyau.
Don kyautawa na san ban kyauta mishi ba, amma dai bai isa min abin da Allah bai min ba. Na gaji Abba. Na gaji da wannan rayuwar laɓa-laɓan da nake, gwanda koma mai zai faru da ni kawai a yi ta ta ƙare.
To shikenan, tunda na baka shawara dai ka ki ɗauka.
Ba shawaran ba ne ba na ji. Hello Kausar. Lafiya dai ko? A bana gida, ina shago. In dai magana za mu yi kawai ki zo shago ki same ni, in ya so sai mu tattauna ɗin zai fi. Ok to. Ba damuwa. Ga nan zuwa insha Allah yanzu. Abba, ka ci gaba da kula da shagon, zan je gida. Kausar tana son gani na da amma da na gama insha Allah zan dawo.
Assalamu alaikum.
Hakan sa ah Sani Alfa.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya dai?
Wai mutumin nan bai fito bane yau?
Wallahi yanzu yanzu ne gida. Maza ka Yanzu yanzu.
Yanzu nan?
Wallahi yau akwai gwarama, bravo. Oga ko?
Kausar, lafiya? Ya na ganki haka?
Uwa uwa ce, amma ba kowa yake amsa sunan ba.
Haka ne. Me yake faruwa?
Uwata tana cikin hukuba akan laifin da bata aikata ba.
Kamar yadda kika ce uwa uwa ce, tabbas uwa uwa ce. Duk duniya babu wacce nake so kuma take kare ni a duk halin da nake ciki irin mahaifiyata. Ki diba girman gidan nan, ya zama mun kaman kango, ba na jin daɗin shi ko kaɗan. Ki faɗa min, waye zai iya maye min gurbinta?
Zuciya na cike da ruɗanin ɓatan Hajiya, kuma ni ma na jiye maka haka. Amma ina so ka san cewa mahaifiyata ba ta da hannu akan wannan abu, me yasa zaka sa a ɗaure ta?
Ba ni na sa aka ɗaure ta ba, Kausar. Bakinta da irin maganganun da ta yi shi ne janyo sa aka ɗaure ta. Kuma bincike ne kaɗai zai iya wanke ta a wannan zargin da ake mata.
Uwata ba ta da hannu a cikin wani abu, na faɗa maka ka yadda da ni mana.
In yadda da ke ta yaya, Kausar? Ki fita in daina ganin idanki. Idan baki fita ba, zan aikata miki abu mafi muni a rayuwarki.
Lalle ma ya haife sa ni kake faɗawa za ka aikata min mummunan abu?
Eh, abin da na faɗi shi kika ji. Saboda haka ki fita tun ina ganin mutuncinki.
Kin san dalilin da yasa aka kawo ki wannan wajen. Duk da cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, amma ba mutuncinki ba ne a ce ki ci gaba da zama a wajen nan haka.
Haka ne yallaɓai.
Ina so ki faɗa min gaskiya akan abin da kika sani game da ɓacewar Hajiya Lami.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, ban san komai a kai ba.
Wato binciken da muka yi ya nuna mana cewa ke ce mace ta farko da kike yawan samun saɓani da ita Hajiya. Kuma duk lokacin da kika tashi furta mata magana, duk abin da ya zo a zuciyarki shi kike faɗa mata. Kin ga kuwa idan har aka zarge ki akan ɓatanta, ba a yi miki laifi ba.
Na san ba ma jituwa kwata-kwata da ita, amma hakan ba zai sa in ɓatar da ita ba.
To me yasa kika tsane ta?
Na fahimci tun bayan mutuwar mijinta kamar tana son shiga gidana. Ni kuma duk katangar da za ta shiga tsakanina da mijina ina ƙoƙarin ruguje ta.
Shi yasa ke ma kike ƙoƙarin rusa ta ko?
Ba haka ba ne yallaɓai.
Ok, da kika fahimci cewa tana son shiga gidanki, shin kin fahimci cewa mijinki yana son ta?
Ba zan iya cewa ba ranka ya daɗe, amma akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, kuma kullum yana cikin yi mata hidima.
Ok, menene tsakaninki da ɗan Bala?
Ɗan Bala kuma yallaɓai?
Kin ga, ina so ki faɗa min gaskiya, menene tsakaninki da ɗan Bala?
Akwai wasu ayyuka ne da muke gudanarwa kawai.
Su ayyukan ba su da suna kenan ko?
Kawai ɗan satan kuɗin Alhaji yake mun.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya gidan na kaman ba kowa. Kai.
Umma. Umma, dama na san ba za ki iya tafiya ki bar ni ba. Na kuma san cewa Umma, duk inda kike ma hankalin ki yana nan tare da ni. Na kuma san duk inda kike ma Umma, hankalin ki yana nan wurina.
Haka ne ɗana, abin alfahari na, abin ƙaunana. Ai duk duniyan nan ba wanda nake so kaman kai ɗana.
What? Alhaji Kabiru? Ka ce ba ga Kausar ba? Ka duba ta ko ina kuwa?
DPO, ina mai tabbatar maka inda na ga rana haka na ga dare jiya. Ko runtsawa ban yi ba. I'm totally confused. I'm confused.
To tabbas, tabbas, hakika duk wanda ɗauki Hajiya Lami shi ya ɗauki Kausar. Shi ya ƙwace motar Faisal at the same time. Ko tantama ba na yi.
Ko?
Yes.
To ka ko ga yan haka ne. Tabbas babu ruwan Hajiya Zainab a cikin wannan magana. Ba ta san komai ba kenan.
Look, Alhaji Kabiru, wannan ba zai taɓa zama hujja ba.
Ko?
Yes. Ina aikin ɗan sanda shekara da shekaru. An sha kawo mana case a nan da za ka ga uwa ta sace ‘yarta, uba ya sace ɗan shi. It's possible.
To idan ku haka ne, me ye ma'anin yin hakan? Kuma in ta yi hakan, menene ribanta?
Kai Alhaji Kabiru, baka san ashe abin da ke faruwa ba yanzu. Ai wannan zamani namu komai ya riga ya rikice. Wannan zamani namu babu abin da ba zai iya faruwa ba akan irin wannan abu. Sai abu ya faru, asiri ya tonu, sai ka sha mamaki.
Wato Faisal, na kira wayan shi tun jiya, nake kiran wayansa. Ban same shi ba. Even this morning na je gida na bincika bayana. Amma zan sake trying ɗin nan ban gani ko zan same shi.
To ka kira wayar ka ji mana.
Malam, na rantse da Allah yau sai ka fito min da mota ta.
Haba Malam Sani, ban san inda motar nan taka take ba wallahi, amma dai da Allah mu bi komai a hankali.
Eh, kuma haka ne gaskiya Sani, ya kamata ka yi haƙuri ka ba an kula, kaga dai motar nan kafi ƙarfinta.
Malam Abu, dan Allah ka shiru. Ka bari in koya ma wannan barawa hankali. Dole sai ka fito min da mota ta. Ba wanda ya isa ya bari yau ɗin nan ya hana ni ka fito min da mota ta.
Ni kake cin barawo?
An ce maka barawo.
Wallahi sai Ni Ka ji abin da gayan nan fa yake gaya maka.
Duk abin da zaka kai. Kai an ce ba.
Ya kamata ka bi an kula, kaga dai laifin ka ne ba laifin kowa ba. Ya kamata ka bi shi an kula ne.
Abba, yanzu kai ma ka yarda cewa na sace mota kenan? No, ba abin. Sani, ni ka mara?
An mare ka Faisal, kuma abin da ya fi mari ma ina shirye da in maka. Ka wannan nuna wannan mutumin cewa shi ƙaramin dan iska ne wallahi.
Ta shiga wayar?
Ta shiga, har ma ta fara ringing. Ɗauka ne kawai bai ba.
Hello?
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau Faisal. A dama cewa ne kuna tare da Kausar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kwa tare? Faisal, Kausar ita ma an sace ta kenan. Ba.
Ba ta gida ai tun jiya da daddare. Ina nan police station. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe. An sace Kausar. An sace ta.
Wallahi Abba, Kausar ce kuma wai an sace ta.
To wai yake muku irin wannan ɗauke ɗauke ne haka?
Allah masani, Allah kaɗai san gaskiya.
Allah malam, ni ina jiran ka gama da Allah maganar mota na, wace matsaya muka tsaya ne, dan ni ina so mu ci.
Haka ne, da Allah ka yi haƙuri. Yanzu zan samu in je police station ɗin ne saboda tun jiya dama da daddare ba muka Kausar ba. Zan je station ɗin da yadda muka yi sai wannan ba zai zama wani abin da zai fi ƙarfi na ba. Da Allah ka jira ni, da na dawo sai mai maganan, ka yi haƙuri.
Wai Kausar yarinyar nan da suke soyayya, wata ƴar uwar shi ɗin nan?
Ƙwarai kuwa ita, domin abin mamakin shine ita kanta babar shi fa ka ga kwana da kwanaki kenan har yanzu ba a ganta ba.
To idan ku haka ne, ni na ga Kausar da ido na da daddare tana fitowa daga gidan su Faisal tana kuka kace kace.
Kana nufin wannan magana da ka faɗa da gaske kake?
Tabbas na ga ta ido da ido. Yanda na ga Kausar da ido na, ina fatan Allah ya nuna mu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuwa haka ne gaskiya Faisal akwai alamun bashi da gaskiya. Domin gaba ɗaya abin ya suma rikirkita ne.
Ka gani? To gaskiya ni bai kamata in shiru ba. Ya kamata in je police station in ba da shaidar abin da na gani saboda a san halin da ake ciki.
Gaskiya ne, ba zan iya hana ka ba kamar yadda ba zan iya saka dole ba. Lalle lalle ya kamata ka je ɗin. Ni kaina abin gaba ɗaya dai gaskiya ya ɗaure min kai.
Banda ma yanzu na yi latti, da daga nan station ɗin zan wuce direct, amma ina zuwa gida na yi wanka kafin na je kasuwa zan biya police station ɗin. Ka gane?
To ba da yanda ake ciki dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka za a yi ta mana ɗauki ɗaiɗai. Shi kenan sai an ga an ƙarar da zuri'ar mu gabaki ɗaya. Babu wani matakin da za a ɗauka kuma?
Wansa.
Wani hawaye.
Wani matashi ne zuwa yanzu nan da cikakkiyar shaida akan yarinyar da aka ce an sace da daddare.
Oh, to shigo da su. Kun ba da belin waɗancan na ɗazu? Sun cika? To shi kenan, shigo da shi.
Ranka ya daɗe, wannan wace ce kuma? Wace yarinya ne wannan?
To bari dai za su shigo, za mu ji, za mu gani ko su wane ne.
Me ka zo yi nan wurin?
Na zo ne in fayyace gaskiya da ƙarya.
Gaskiya da ƙarya?
Yallaɓai, yarinyar nan da ake kira Kausar da ake cewa ta ɓata. Na ganta da daddare ta fito ƙofar gidan su Faisal tana kuka.
Gidan Faisal? Tana kuka? Kai, wannan magana da kake faɗi ka tabbatar da ita?
Ƙwarai kuwa na tabbatar. Ai gashi nan, idan ƙarya na masa sai ya fito ya magana.
Kai Faisal, ka ji abin da ce kuwa?
Eh, ranka daɗe.
To ya abin yake?
Dan zuwa ta zo mun yi maganganu gaskiya, to kuma tun bayan nan ban ƙara ji da gare ta ba, ban ma san wani hali take ciki ba.
To amma kai, me yasa tun farko baka yi mana wannan bayanin ba sai yanzu?
Na ga a zo gabar da zaka tambaye ni ba ne, shi yasa ban faɗa ba, amma da ka yi min wannan maganar ai da na.
To kai in banda abunka, wannan ai ba sai na tambaye ka ba, tunda kai ka san muna so mu ji daga gare ka.
Ai munafiki ne. Nan ya zo karɓi mota na aro. Siyarwa yayi zuwa ya ɓoye ta, Allahu ya alamu. Ni dai kawai ya faɗa min cewa wai an tare shi an ƙwaci. Saboda ya mai da ni garmaho ban san abin da nake ba.
Malam mun gode ka ji? Thank you very much. Za mu nemi ka nan gaba kaɗan. Yes. Je ka da shi ka ɗauki statement ɗin shi.
Thank you.
Ai duk lokacin da ake buƙatar ganina akan wannan kes ɗin, ina nan, a kira.
To, no problem. Mun gode sosai. Yeah. Faisal, honestly speaking, ba za ka kuɓuta daga zarginmu ba. Yes. Saboda an ga Kausar ta fito daga gidanku tana kuka, kuma that was the last thing da aka yi mata, ba a ƙara ganin ta ba.
DPO, duk jikina nan ba inda gumi bai fito min ba. Jin waɗannan maganganu. Ka san babban abin da ya ɗaure min kai? Me ya fito da ita gidan? Tana kuka. Me yasa ta kuka, Faisal?
Wato ta zo ne tana son wai ko ina da yadda za a fito da mahaifiyarta. Ni kuma na gaya mata bani da yadda za a fito da mahaifiyarta. Wannan dalilin shine ya sa ta kuka, na tabbata.
Yanzu dai baka da mafita a gare mu. Bincike ne kawai, bincike ne kawai zai tabbatar mana da gaskiyar al'amari. Kuma gaskiyar magana, Alhaji Kabiru, ni zan tsare Faisal har sai lokacin da muka bincikenmu. Of course, yes.
Mai lota. Amma dai wannan girkin ke kika yi shi ko?
Me ka gani?
Ai na ji daɗin shi ne. Ya fi na ko da yaushe da ake yi daɗi a gidan nan.
Haka au haka kace? Kana nufin Kausar ta fi ni iya dafa abinci kenan?
Ni ban ce ba. Ni ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba.
To shi kenan, daga yau har Altina ta dawo Kausar ce za ta dinga dafa abinci a cikin gidan nan.
Hajiya.
Kuma ko ba ta nan ta tafi makaranta, ba zan dafa ba har sai ta dawo ta dafa maka.
Dan Allah Hajiya Zainab, kada ki man wannan azaban. Sai da dawo kika ce. Bayan ke da kanki kika faɗi cewa ba ni da dauriya da riƙin yunwa, kuma kin san haka ne. Lokaci lokaci kullum zan so in ci ni a cikin girki. Kullum rinƙa jin bakina yana ɗiban girki saboda Allah. Bai kamata ba. Wasa nake yi.
To ba kai ka ce ta fi ni iyawa ba, ai sai a jira ta dawo sai ka dinga cin mai daɗin.
Shikenan Abba, ka rabu da ita, ni kuma na yi maka alƙawari kullum zan dinga dafa maka ina ajiye maka naka.
Allah ko?
Shikenan.
Wato Hajiya Zainab, rayuwa tana da daɗi, musamman rayuwan mai gida da iyalinsa irin wannan da muke ciki. Ba abin da ya kai shi daɗi. A duk lokacin da na tsinci kaina irin wannan yanayin tare da iyalina, sai in ga cewa kaman ba wanda ya kai ni ko kuma ba wanda ya fi ni a duk duniyar nan. Allah.
Ai dama Alhaji abin haka yake, mu kanmu mukan ji daɗi.
Alhamdulillah. Ah, ke Kausar, wai na ɗan Bala yake ne?
Abba kenan, kai fa ka san shi, zai wuce yana can yana shashancin shi?
Haba Kausar, na gargaɗe ki, na kuɓe ki da ki daina yi mashi haka. Ki rinƙa jin shi a jiki, kina wasa da shi, kina yin abin da ya kamata. Hakan ne kawai zai sa duk ya daina abin da yake yi, ya dawo ya rinƙa binki, yana kula ki.
Shikenan Abba, na daina insha Allah.
Allah ya kai mu ranar bikinki. Kausar, kin ga ranar bikinki?
To za ki ga irin rawan da zan taka a wannan rana. Har da shoki kuwa.
Alhaji.
Allah dai ya kai mu, Allah ya raya mun ke.
Alhaji, mun tursasa Faisal akan ya faɗa mana abin da ya sani akan ɓatan Kausar, amma ya ƙi faɗan komai. Babu irin nau'in azabtar wanda ba mu yi masa ba. Duk da haka bai ce mana komai ba, saboda tsaban dukan da aka yi masa sai da ya suma. Sabili da haka na ce ya bari a bar dukansa, akwai wani abin da za mu yi masa.
Haba inspector, su ma kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kaga inspector, dan Allah ku saki yaran nan. Duk abin da yaran nan ya faɗa, ni na gamsu, na yarda da shi. Kada ka manta soyayya fa suke, kuma suna son junansu kamar su haɗiye kansu. Ya za a yi haka ta faru?
Alhaji, mu a hukumance mun riga mun san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kada ka manta fa, yarinyan nan an ganta ta fito daga gidan shi tana kuka. Tun daga wannan lokacin ba a ƙara ganinta ba. Ka kuwa idan aka zarge shi ai ba laifi ba ne.
Ni dai inspector, duk abin da yaron nan ya faɗa na yarda da shi. Kada ka manta yaron nan maraya ne. Kada haƙƙin maraicin shi ya shafe mu. To in ma ya sace ta, kana nufin ya ɗauki fansa ne? Kamar tana da hannu ne daga sarwantar mahaifiyansa? To in ya haka mai ribansa? A'a, ku sake shi kawai. A sake shi.
Wayo. Wayo na shiga uku, don Allah don annabi ku yi haƙuri ku ƙyale ni.
Hello?
Hello. ‘Yarka na hannuna. Idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansar ta a naira miliyan 20.
Nawa? Miliyan 20? Na rantse maka da Allah ba ni da miliyan 20. Ba ni ma da hanyar shi.
To bari in gaya ma, babu ruwana da baka da abin da na ce ka kawo min. Idan ba kawo min abin da na gaya ma ba, to za mu kashe ta. Idan har ba kawo min abin da na gaya ma ba, to za mu kashe ta. Za mu kashe ta. Kuma sannan zan gaya ma magana ta ƙarshe. Idan kai yunƙurin sanar da hukuma, to za ka ɗauki gawar yarka a inda ba kai tunani ba.
Na rantse muku da Allah, ni ba zan gaya ma hukuma ba. Ba zan sanar da kowa ba. Amma dai miliyan 20 ne. Ba da zai ta ku duba halin da ake ciki. Bawan Allah, ku duba halin da ake ciki.
Abadan Allah don annabi ka kawo musu, wallahi za su kashe ni abadan Allah.
Gaskiya ne, ina son haka. Ina buƙatar irin wannan wasan.
Hello? Hello? Hello?
To ubanki ya gaya min cewa ba shi da kuɗin da zai bamu. Ina son haka. Ni kuma zan kashe ki.
Na shiga uku, wayo Allah na.